أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برفع أهل العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان، وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai fariya wawa. Ku ce mai fariya wawa. Bahaushe akwai hikima. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar suka ruwaito hadisi. Allah shi kara musu yarda. Ga Anas bin Malik, ga Abdullahi bin Abbas, ga Abdullahi bin Umar, ga Abdullahi bin Abi Aufa, da kuma Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 1802. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatun muhlikatun, akwai wasu abubuwa guda uku, kowane ɗaya daga cikin abubuwa uku ɗin nan yana hallaka ɗan adam, in ji manzon Allah. Salatun muhlikatun, akwai abubuwa guda uku, kowane ɗaya yana hallaka ɗan adam. Annabi ya yi bayanin su, ya ce fashahun muta'un, ruwa, wa hawan muttaba'un, da son zuciya, wa i'jabul mar'i bi nafsihi, da kuma fariya. Waɗannan abubuwan guda uku, kowane ɗaya daga cikinsu yana hallaka mutum. Ku ɗauki wannan a matsayin darasi muhimmi, domin hadisi ne ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salasun muhlikatun, abubuwa guda uku, kowane ɗaya yana hallaka mutum. Manzon Allah ya ce shakkun muta'un, Rowa tana hallaka mutum. Wa hawan muttaba'un, da son zuciya da mutum yake bi, shi ma yana hallaka mutum. Manzon Allah ya ce wa i'jabul mar'i bi nafsihi, da kuma cika baki, fariya, ji da kai. Waɗannan abubuwa guda uku kowane ɗayansu yana hallaka ɗan adam. Ba abin da yasa na ce muku Bahaushe yana da hikima. Kowane ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan Bahaushe ya san da shi. Misali ta wajen rowa, Bahaushe yana cewa hana wani hana kai. Har ko in za ka yi ma kanka rowa, ai kana hallaka ranka kenan ko? Kun ga magana ta dace da ta manzon Allah. In ka koma magana ta biyu, manzon Allah ya ce wa hawan muttaba'un, sai Bahaushe ya ce son zuciya. Son zuciya ɓacin zuciya. In ko zuciya ta ɓaci ne zai faru? Sai halaka. To sai na uku, i'jabul mar'i bi nafsihi, Bahaushe ya ce mai fariya wawa. Wawa shi yake abin da zai hallaka kansa da kansa. Waɗannan abubuwa guda uku Bahaushe ya yarda da su, Annabi ya yarda da su, ban san ku mutanen Sarkin Mangu ko kun yarda da su ba. Rowa tana hallaka mutum. Son zuciya yana hallaka mutum. Son zuciya yana hallaka mutum. Manzon Allah ya ce, innal hawa yusimmu wa yu'mi. Son zuciya kan sa mutum ya zama makaho, kan sa mutum ya zama kurma. Wallahi ga hanya nan a gabanka sai ka kasa ganin ta. Son zuciya. Kun ga wannan unguwa da muke ciki, ba don wannan magana ta manzon Allah ba, ga irin wannan wa'azi ba a yi shi ba. A wannan unguwa da muke ganin kamar ita ce headquarter ƙungiyar Izala, domin an samu makaranta tsayayya, makaranta da ake cewa ana karantar da mutane sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma da shike son zuciya suke bi. Za mu karaci nasihohinmu mu tashi ba mu fitowa. To ni na tabbata ko a mafarki, in yi mafarki ka zo haifan da sunan muƙabala, to zuciya kafin in farka sai mun yi. To duk wani mai cika baki, wallahi sunan shi halakakke. Kar ku yi tsammani ku kaɗai ne. Duk wani mai alfahari, yanda Bahaushe ya ce mai fariya wawa, wallahi haka ne. Duk mutumin da ke fariya da ilimi wawa ne. Wanda ke fariya da matsayin da Allah ya bashi, shi ma menene? Wawa. Wanda ke fariya da kyan jiki kuma fa, ka dube kamar mummuna mara hanci, to ka zama ne. Wanda ke fariya da yawan ‘ya'ya fa, wanda ke fariya da kabila fa, to wanda ke fariya da ƙungiya. Mai fariya wawa, kai Bahaushe akwai hikima. Kuma wato su Hausawa in sun faɗi magana ba sa bari mana littafi bare mu je mu gyara. Babu littafi, ba su da kundi, da da kundi sai mu je mu gyara.
Sai mai fariya wawa ne, amma fa banda wanda ya yi fariya da ƙungiya, shi kan ba wawa ba ne. Ko shi ma wawa ne? Duk cikin Ƙur'ani, inda duk kaga Allah ya kawo misalin mai fariya, za ka samu kafiri ne. A duk cikin Ƙur'ani. Da farko ma tukuna mu fara da babban su, babban kafirai shine Iblis. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam, Iblis ya ƙi. Allah ya tambaye shi me ya dalili. Me yasa ka ƙi yin sujjada ga abin da na halitta da hannayena? Qala ana khairun minhu.
قال أنا خير منه. خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai Iblis ya ce, abin da yasa ba zan yi ma Annabi Adam sujjada ba, ana khairun minhu, don na fi shi. Me yayi a nan? Fariya. Khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka yi shi da laka. To, ina masu kiyasi? Ku kwatanta ku gani. Ya za a yi mu bi su ga mu'assis? To amma lokacin da Iblis ya faɗi wannan magana, me Allah ya ce masa? Qala fakhruj minha.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah sai yake fakhruj minha, ka fita daga ita wannan aljanna, fa innaka rajimun, domin an tsine maka. Kuma tsinuwar bata tsaya ba, yace wa inna alayka la'ana.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Sannan tsinuwar da ne maka ɗin nan ta zauna kenan daren dakan har zuwa ranar hisabi. Me ya jawo masa? Fariya. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, ana khairun min. Na fi shi, don da na fi shi, ya za a yi in bi shi? Shi ke na fa magana. Magana ɗaya ce wallahi. Na fi shi, don haka ni ba zan masa sujjada ba. Ina mako masa jama'a? Saboda haka mai fariya ka koma kuma cikin Suratul Kahfi. Allah ya ba mu misalin wasu mutane guda biyu. Yace wadrib lahum masalan rajulaini.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadrib lahum masalan rajulaini, ka buga musu misali, ka bayyana musu misalin wasu mutane guda biyu, in ji Allah a cikin Suratul Kahfi. Ka bayyana musu misalin wasu mutane guda biyu, ɗaya mutumin ƙwarai ne, ɗaya kuma kafiri ne. Ja'alna li ahadihima jannatayn. To ɗaya daga cikin mutane biyun sai muka bashi lambuna guda biyu, gonaki, sai Allah ya bashi gonaki guda biyu, kuma shi ba mutumin ƙwarai ba ne. Shi wancan mutumin ƙwaran Allah ya talauta shi, mutumin banza sai Allah ya wadata shi. Ka san hikima ta Ubangiji. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Mukan ba mu waɗannan, mu ba mu waɗancan, in ji Allah. Sai ya ba mu kafiri, ya hana musulmi. Kyauta ce ta Ubangiji. Allah sai ya ba mu wannan baƙin kafiri dukiya. Ya ba shi gona, gonar ma ba ɗaya ba, ya ba shi gonaki guda biyu. Gonakin min a'anabin, gonakin sun ƙunshi itatuwan inabi. Ka san kuma hadisi ya tabbatar mana cewa a duk duniya, duk cikin tsiro, babu tsiron da Allah ya zaɓa banda inabi. Bishiyar inabi. Allah ya zaɓe ta.
Kamar yadda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad daga cikin annabawa ya zama shugaba. To haka Allah ya zaɓi bishiyar inabi ta zama ita ce zaɓaɓɓiya, ita ce sama da duk wata bishiya duniya. Na biyunta shine bishiyar dabino. Wannan kafiri sai Allah ya bashi lambu guda biyu, kuma lambun sai aka samu cikin lambun bishiyar da ta fi kowace ita ce a makare. Allah ya ce, wa hafafnahuma bi nakhlin, sai muka gewaye kuma itatuwan inabin da itatuwan dabinai. Kaga wannan ni'ima 100%. To bayan haka ma Allah ya ce waje Allah bainahuma zar'a, tsakanin su kuma tsakanin lambuna guda biyu ɗin nan sai muka sa shi shuke, akwai abarba ne, menene ga suna. Kaga ni'ima ta haɗu. Allah ya ce kiltal jannatayn atat
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Allah ya ce kiltal jannatayn, ka san akwai gona wadda ba a samun amfani, ga ta dai gonar da girma, amma amfanin da ake samu ba yawa. Shi ne sai Allah ya ɗan gyara ma fahimta, kar ma kai tunanin itatuwan da dinan da na inabin ba sa ba da amfani. Ya ce a kiltal jannataini atat ukulaha, duka kowace ɗaya daga cikin gonakin nan ta ba da amfaninta yadda ake so, da inabin da dabinan, walam tazlim minhu shay'a, wato ba abin da yana ƙasa daga cikin bishiyoyin nan, ba ka nuna bishiya guda wadda ba ta ba da amfani ba. To in aka ce lambu kuma ba ruwa fa, ka gani ma ba ta haɗu ba. Sai Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara. A cikin kuma lambunan nan Allah ya ce sai muka tsaga ƙoramu ga sunan suna fita. Khilalahuma, malaman tafsiri suka ce wasaqahuma, a tsakiyar kowace ɗaya daga cikin gonakin nan sai Allah ya fidda ruwa na fita da kansa. Saboda haka gonar sai ta samu albarka 100%. Allah ya ce wa kana lahu samarun, ba iyakan dukiyarsa ba kenan.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Yake wa kana lahu samarun, bayan waɗancan gonaki da Allah ya bashi yana da kuma wata dukiya ta daban. Malaman tafsiri, ina nufin sahabban Annabi Muhammad, ba malaman sarkin Mangu ba, malamai na can salafu salih, Allah shi sa mai koyi. Suka ce samarun anan, kaga kai a larabci ka zaka ce amfani ya yi itatuwa ko? Suka ce wa kana lahu samarun, yana da kuma zinare a gida da azurfa, su ne samar anan. Domin an riga an faɗi samar a baya, na me za a sake maimaitawa? Daga Allah ku sake gyara makarantar ku na sarkin Mangu. Da su suke tafsiri ya ga wa kana samarun, yana da kuma 'ya'yan itatuwa. To waɗanda ka faɗa a bayan fa, 'ya'yan ne? Wa kana lahu samarun, to yana da dukiya a gida. Wato abin da ya faru, ai misalin mutane biyu ne Allah yake ba musulmin nan, talakan nan da ya tashi takanas sai ya zo ya samu wannan mai kuɗi a gonarsa. Ka rabu da abin da malaman tafsiri, wasu littafan tafsiri ke faɗa, ga sunayensu, ga garin da suke, duk wannan maganan ƙarya ce, ba mai asali. Allah dai ya buga mana misalin mutum biyu, da kafiri da musulmi. Allah ya tara wa kafirin dukiya mai yawa, musulmi kuma ba shi da komai. Amma saboda imani na wannan musulmi ya tashi har gonan wannan kafiri ya je yana masa wa'azi. Har gonan sai ya tafi. Wa huwa yuhawiruhu, ya zo yana muhawara da shi. Ya ce masa, kai, Allah ya baka dukiya, ga gonaki biyu a duniya, mai dukiya irin taka ko mutum da ɗaya ne, amma kamar ka a ce baka musulunta ba.
Kamar ka baka da hankali da zaka gane gaskiya. Kun san abin da shi wannan mai dukiyar yayi? Qala, sai ya ce masa: ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara. Na fi ka yawan dukiya kuma na fi ka yawan jama'a. Sai kuma waye da zaka taho yi min wa'azi? Da Allah naka yana son ka, da ya baka dukiya. Shin wannan mutum ya yi fariya ko bai yi ba? Akwai masu cewa ƙungiyarmu yanzu motoci sun fi naku. Yanzu mun ajiye wannan misali a nan, ya yi ko mu ɗauke? Ana aksaru minka malan wa a'azzu nafara. In za su tafi wa'azi, tara suke samu unguwa. Mutanen nan suna cikin bala'i, kai Allah ya tsere da su. Wallahi za ka ga mutum gwiwarsa wandon shi ya farki. Ƙoƙari yake ya nemo kuɗin da aka zabga mata tara, wai za a tafi wa'azi da Magaran. Sanarwa za su yi kwana 7, duk wanda bai tafi ba ni da shi. To ka san abin da yasa suke tarawa? Tsoron sharrin juna. Billahi azim. Yanzu muna in muka ce ku tara 10,000 ba za ku tara ba. Wani ma a gabana zai ce an ƙi ɗin. To ya zan yi da shi? Zan kore shi? Saboda ƙungiyar namu independent ne. Amma su in ka ƙi, to jikinka zai gaya ma. To ya dukufa kenan sai ya samo kuɗin ne. Duk abin da za su yi, wallahi in ka kasa shi kashi 100, 70 ba don Allah aka yi. Wannan maganar ba ƙarya nake muku ba. Ko kar mu faɗa. Don muna sarkin Mangu. Mu da muka ga faɗuwa rana ma bare na wata. Mun gane maganar kuwa? Ko ku tambaya Hausawa. Ya wannan musulmi ya masa wa'azi sai ya ce mar: ana aksaru minka malan wa a'azzu nafara. Na fi ka yawan dukiya kuma na fi ka yawan jama'a. Ransa sai ya ɓaci. Wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wa ma azunnu sa'ata. Ci gaba.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wa dakhala jannatahu, Allah ya ce to da shi ke wannan musulmi ya masa wa'azi, ransa sai ya ɓaci, dan menene ma talaka zai zo mar wa'azi? Ka san wannan talakan yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, domin tinkaran babban mutum mai kuɗi kai mar wa'azi wani katon aiki, musamman in kuna makwabtaka yana ɗan baka rashin sani. Garan ka daɗe, waɗannan abubuwan da kake yi shubha ne, ba laifi. Wa dakhala jannatahu, ransa sai ya ɓaci, sai ya shiga gonan kawai. Wa huwa zalimun li nafsihi, Allah yake to ya cuci kansa. An masa wa'azi, ya faɗi magana mara kyau, ya yi fariya, yanzu kuma har ya guji ma wa'azi. Kana sai yana cewa ma azunnu an tabida hazihi abada, ba na tsammani akwai lokacin da gonan nan za ta lalace. Kai, wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, tashin kiyaman ma ni ban yi tsammanin ma akwai shi ba. Sai ce to wala in rujutu ila rabbi, har kuma da za a mai da ni lahira din, a kaddara ma akwai kiyaman, To la ajidanna khairan minha munqalaba, a lahiran zan samu gonar da tafi wannan. Domin alamar mutumin ƙwarai daga duniya ake ganewa, alamar wahalan nema daga duniya. Yanzu inda kai akwai alamar za ka ji daɗi a lahira, to da ka fara daga nan duniya. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Tunda ya samu dukiya, wato a lahira ma shi kenan. To mu yaya kenan? Nan ka samu, can ka samu, ya ku bayi ba. Wato mutum ya wahala a nan kuma ya tashi lahira ya wahala. Ba haka ba ne. Domin da dama mutane sukan ga cewa idan Allah ya ba mu mutum dukiya, to ya ba shi lahira. Kuma gaskiya haka ne inda yana da imani. Domin za ka iya amfani da dukiyan nan ka sai aljanna. Allah shi sa masu kuɗin mu su gane. Za ka iya amfani da wannan dukiya ka kai aljanna daga ɗan duniya. Ba ku jin abin da hadisin nan an sha karantawa? Zahaba ahlu dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada, duk yadda talaka zai yi, mai kuɗi na gaban shi. Da manzo Allah ya ce ku je ku yi haƙuri. Sai dai ka ƙara da nafilfilu. Tunda ba abin da za ka bayar sadaka. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك؟ أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala lahu sahibuhu, shi wannan malami sai ya bi shi dai da wa'azi. Wa huwa yuhawiruhu, yana ta muhawara da shi. Yace masa, akafarta billazi khalaqaka min turabin, na ji wani abu kai Allah ya baka. To can da Allah ya halicce ka daga ƙasa fa mai kamar. Yanzu ka butulce mu wannan wanda asalin halittar ka yayi ka ne daga ƙasa. Thumma min nutfatin, sannan daga baya kuma aka mai da halittar ka ta koma maniyi. Thumma sawwaka rajula, sannan daga baya Allah ya daidaita ka ka fito mutum. Yanzu ka girma zaka butulce mu Allah. Sai ce lakinna huwa Allahu rabbi.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakinna huwa Allahu rabbi, su amma ka gani ni kan na yadda Allah shine Ubangiji. Wala ushriku bi rabbi ahada, ni ko ba zan gama wani da Allah ba. Wato ni ban yadda in bi wani wanda ba Allah ba. Allah ka samu mutu akan kalmar shahada. Sai ce walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah. Ci gaba.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
In tarani.
إن ترني أنا أكثر.
Allah.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Yace masa walaula iz dakalta jannatuka, maimakon abin da kake faɗa baƙaƙen maganganu, walaula iz dakalta jannataka, da a ce lokacin da ka shiga gonanka, ka shiga ka ga ni'ima cike, kunta sai ka ce masha Allah, Allah haka ya so, la quwwata illa billah, babu ƙarfi da ke ba da wani abu face ƙarfin Allah. Da haka ka faɗa da ya fi maka, domin babu ko shakka Allah shi ya baka. Walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Sai ce masa in tara ne ka duba ka ganni mana, ana aƙalla minka malan wa walada, ni ban kai ka yawan dukiya ba, ban kai ka yawan yaya ba, amma in na ɗan dubi dukiyar da Allah ya ba, sai ce masha Allah la quwwata illa billah, haka Allah ya so, haka Allah ya so, da Allah ya so in ta haka da nafi. Ba ƙarfi da zai baka komai sai da ƙarfin Allah. Kusa akwai wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma an'ama Allahu ala abdin ni'matan min ahlin aw malin aw waladin. A ce Allah ya baka wata ni'ima, ya baka kyakkyawar mata, ya yi wa kai mummuna ne sai kai gaman ƙasar, ko kuma Allah ya baka dukiya, ko kuma Allah ya baka ƴaƴa. Manzon Allah ya ce to fa yaqula, in mutum ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, fa yara fihi afatan dunal maut, Manzon Allah yake ba zai taɓa ganin masifa a jikin wannan ni'imar ba in ba dai mutuwa ba ce. Duk abin da Allah ya maka mai kyau, to da ka kalle shi ka ji daɗi ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Allah ya baka kyakkyawar mata ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Haka Allah ya ba ƙarfinka ba ne, ba iya hiranka ba ne yasa ka aure ta, wallahi Allah ne ga dama. Haka kuma in Allah ya baka dukiya ka ce mene? Masha Allahu la quwwata illa billah. Yanzu ni da na dubi taron nan sai na tuna wata ni'ima da Allah ya mun. Dan ƙarami na ba wuya ma nan cikin ku akwai waɗanda sun fi ni ilimi, amma sai na hau yake wa'azi ko masha Allahu la quwwata illa billah. To me zai hana su ma idan suka dubi ƙungiyar nan ta Izala, Allah ya tara musu motoci, ya ba su mabiya, suna sarrafa su yadda suke so. In sun dube su sai su ce masha Allahu la quwwata illa billah. Da suna haka da ba sa ganin masifa. Don haka annabi faɗa. Duk mutumin da ke cewa masha Allahu la quwwata illa billah bai ganin masifa jikin ni'imar da Allah ya masa. To maimakon haka za a je wa'azi a Jos, wai headquarter sauƙi kowane guri ku zo da mota. Idan za a zo za a yi layi ne, in an taho kuma sai an zagaye kowace unguwa na garin, kuma a ƙure lasifika da suke su shi ne dai su san muna nan. Gaba ɗaya aikin babu Allah a cikin shi. Allah ka tsare. Yace to fa asa rabbi an yu'tiyani khairan minha
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Zalaka. To shi wannan malami da ya fahimci wannan mutum ba zai saurari wa'azin shi ba, sai ce to fa asa rabbi, akwai fatan Ubangiji na an yi utiya ni khairan min jannatika, zai bani abin da yafi gonar ka ɗin nan. Ka daina duba gonar ka, duniya ba mai irin ka. Yi shiru, wanda ya baka ina fatan zai ba, wallahi ban cire tsammani. Ka san musulmi zai ɗaya da tsammani rahamar Allah. Fa asa rabbi an yi utiya ni khairan min jannatika, akwai fatan Ubangiji na zai bani abin da yafi gonarka. To Allah ina so ku tuna wannan aya. Wato ne lokacin da yake karanta wannan kissa, tunani na na wani wuri. Ko san inda yake? To bari kai kore. Kamar shekara 5 zuwa 6 da suka wuce kacal a nan garin, ko tudun wadan Jos baka isa ka je ka kafa wa'azi ba bare ka zo nan Sarkin Mangu. Zai yiwu? Ana tafe kan isa. Cikin ikon Allah sai gashi kuma mun zo. Da suna ganin haka za a yi, zai yiwu? Ko wannan abu fa kenan. Asa rabbi an yi utiya ne khairan min jannatika, akwai fatan fa Ubangiji na zai ban abin da yafi gonarka. To sai ya ce wa yursila alaiha husbanan, gonar taka kuma Allah zai turo mata wata masifa mina sama'i daga sama, fa tusbiha sa'idan zalaka, sai a waye gari ta zama da ɗaya mai santsi. Kaji wannan mutumin ransa ya ɓaci. Wallahi kamar yadda manzon Allah ke cewa ita ku firasatul mu'min, ku ji tsoron hangen mumini, fa innahu yanzuru bi ainillah, domin da idon Allah yake kallo. Ku ji tsoron harshen mutumin ƙwarai. Kaga wannan malami da yawa a ransa ya ɓaci, sai yayi addu'a mara kyau. Sai ce akwai fatan Allah zai ban gonar da ta fi taka, sannan kuma gonarka Allah zai saukar mata masifa daga sama, a wayi gari ta zame turbaya, kai turbaya ma ya ce zalaka, in ka hau kai ba ma turbaya ba, daɗe wanda in ka hau kai santsi zai ɗebe ka ka faɗi. Bishiya na tsire a santsi ne, misali akan siminti, wato gonar za ta zame lebur ba ko tsiro a ciki, sannan kuma ta zame daɗe da ɗan ma mai santsi yadda ko ruwa aka zuba ba zai tsaya ba.
Wallahi da shi ke mutumin ƙwarai ne, Allah ya karɓi addu'a. Wannan addu'a da yayi, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Allah ya ce wa uhiqa bi samariha aw yusbiha ma'uha gawra.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Yace aw yusbiha ma'uha gauran, ko a waye gari ruwan da ke cikin wannan lambun ya zama gauran, ya kafe. Falan tastati lahu talaba, dan haka ba za ka iya nemo shi ba, ko ka sa diga da cebur ba ka iya tonowa. In Allah ya tsotsa ruwa, ya za ka yi ka tono shi? Idan ka tona rijiya baka samu ruwa ba, ina haƙuri za ka yi ko ka sai da gidanka koma wani gefe. To ruwan sai tsotse, ka tona babu ruwan muka tafiya. To Allah ya ce wa uhiqa bi samarihi.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Wa uhiqa bi samarihi, ka san Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah kan yi komai kyansa a dare ɗaya. Allah mai iko. Wa uhiqa bi samarihi, wai da Allah ya kawo magana sai ce uhiqa, sai aka kewaye gonan da bala'i a cikin dare. In an ce an kewaye, babu bishiya ɗaya da ta saura. Wa uhiqa bi samarihi fa asbaha, sai ya waye gari ya taho gona ya duba sai ya ga ba komai. Yuqallibu kafai, sai na tafi yana sallan da hanya ko gona ce wannan. Alama an faƙa fiha, shine damar da yake yi don kuɗin da ya ɓatar a gonar. Ya kashe dukiya mai yawa saboda ya raya wannan gona. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, sai gashi kuma gonar baki ɗaya itatuwan sun kwanta bisa rasau. Gaba ɗaya gonar a cikin dare guda Allah Maɗaukaki ya hallaka ta. To nan take da shike Allah ya nufe shi da ganewa, a bisa fahimtar wasu malaman sunna suka ce daga nan duniyan Allah ya sa ya gane. Wato ganin gonar ke da wuya da irin abin da ya faru da gonar, sai ya tuna maganar wannan malamin da ya ce masa, ba ka tunanin cewa Allah Maɗaukaki zai hallaka gonar ka ɗin nan? Shi kuma da ya taɓa cewa ma azunnu an tafi da hazihi abada, saboda girman gonar ya ce kai ba na tsammani gonar nan za ta taɓa hallaka. Shi saboda girmanta da irin tanadin da ya ma gonar, sai yana ganin kai ko da gonar za ta halaka ma ba yanzu ba, haka yake gani. Sai gashi a dare ɗaya Allah ya hallaka gonar, bishiya ɗaya ba ta saura ba. Sai tunanin wannan malami ya faɗo masa. Nan da nan sai ya yi da nadama, ya ce ya laita ni, ya kai tona, lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma da ban taɓa shirka da Ubangiji na ba. Lallai babu shakka na yi kuskure. Ka san wani sai ya ga uwar bari sannan yake gane kuransa. To yanzu gani suke yi suna da motoci da makarantu da wane, sun gagari Allah. Za su yi faɗa da sunnar Manzon Allah su nasara, za su yi faɗa da Allah su wanye lafiya. Wallahi ƙyale su, wallahi ka ƙyale su. Duk mutumin da ya faɗa da Allah ba zai kai labari. Sai dai sa ido. Wai ƙarshen maganar Allah ya ce walam takul lahu fi'atun.
ولم يكن له ولم
Takul lahu fi'atun.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Walam takul lahu fi'atun, Allah ya ce babu wata ƙungiya yansurunahu da suka iya taimakon wannan mutumin. Ka san in mutum yana da dukiya za ka samu yana da talakawa da ke zuwa ƙarƙashin sa ana tafiya, in ma yana so a doki wani ne za su dake shi ko yan banga suka ko yan banga duk sun gudu. To dama zaman su da kai wannan gonan ne, sun zo sun a ce a gonan Alhaji kuma haka ne, sai kowa ya kama gabansa dan ya san gobe bai da abinci. To wallahi duk yan agajin da ka ganin nan, in bala'i ya zo gudu suke ko za su tsaya.
Sai dai yan agajinmu. Domin ‘yan agajinmu ashabul yamini ne ko? Allah ya kare mu daga fitina. Allah ya ce hunalikal walayatu lillahi al-haq.
هنالك الولاية لله الحق.
Allah ya ce irin wannan shine hali da ke kasancewa a ƙarshen al'amari. Da dama mutane ba sa gane kuransu sai ƙarshen al'amari. Ƙarshen al'amari kuwa taimako na Allah yana kasancewa gawa akan gaskiya ne. Taimako na Allah yana kasancewa akan gaskiya ne. Huwa khairun sawaban.
هو خير ثوابا وخير عقبا.
Huwa khairun sawaban shine Allah wanda wato yake da mafificin sakamako da ke bawa mutumin ƙwarai a nan duniya, wa khairun uquba, sannan kuma ya bashi kyakkyawar makoma a kiyama. Allah ya samu gani. Kamar wani malami da ke cewa fa sawfa tara idan kashafa al-gubaru a farasun tahta rijlika am kuma. Wato mu yanzu kamar sukuwa muke a wani fili kuma kura ta turnuke. Kai baka sani ba doki kake kai ko jaki ne, sai an isa inda za a je an tsaya kura ta lafa, ka duba kasanka sai ka ga ai jaki ka hau, ka ga aiki ya jika. Mutanen ƙwarai ba sa fariya, mai fariya. Don haka malamai da shike sun gane fariya ɗabi'an kafirai ne. Suka ce gafarta malam, sai ce ne majigi. An ce gafarta malam, ce ƙwarai. Wani malami ne ba mu ba. Ni ne. To mun zo inda ku. Mutumin ƙwarai baya fariya. Misali zan ba ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tufaddiluni ala Yunus bin Matta wala tukhayyaru bayna al-anbiya'i. Manzon Allah ya ce kar ku yadda ku fifita ni a sama da ba alfahari ba ne. Ina gaya muku maganan nan ne don ku san matsayin, amma fa ba wai don ku ɗaukaka ni ko kuma ku fifita ni. La fakara, la fakara, ku kiyaye. Amma ana sayyidu waladi Adam. Sai ka tambaya me ne matsayin Annabi Muhammad, sai ai shine shugaban mutane ba ki ɗaya ranar tashin kiyama. Amma fa ya kwaɓe mu ya ce wala fakara, babu alfahari. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka sami koyi da manzon Allah. Misali wata rana da ya dubi sahabbai ya ga suna wani ɗaga kai. Ka san to yanzu in yi karatu gaban Annabi ai dole in cika baki ko? Gani nake kaman sun tafi aljanna kawai. Ranar sai Annabi ya ce musu masalu ummati mislal matsari. Al'umma ta tana kama da ruwan sama. La yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Kasan ruwan sama kuma ba a san wanne ne alheri ba, farko ko ƙarshe. Sai ka ce to manzo Allah al'umma sa kamar ruwan sama ne. Ba a san wanne don ta yiwu a fara ruwan da daɗi amma ƙarshen ruwan fa ya rusa gidaje. Ko kuma a fara da ƙarfi amma a ƙarshe sai ya zo hankali. Shi sa Annabi ya ce al'umma ta kamar ruwan sama ne, ba a sani ba farko ne ya fi kyau ko ƙarshe. Sai sahabbai suka ce to lallai gwamnati mai hankali. Amma can wani gefe kuma sai ya ce khairu ummati qarni, mafi alheri cikin al'umma ta baki ɗaya shine zamanin da na yi, mutanen da na yi zamani da su. Khairun nasi qarni, mafificin mutane su ne waɗanda na yi ƙarni guda da su, waɗanda na yi zamani da su. Hadisai da yawa Annabi ya nuna mana falalan sahabban shi, amma a gaban su sai ya ce al'umma na kamar ruwan sama ne. Saboda yana kwaɓan su kar su yi ne fariya, saboda mai fariya wawa ne. Ku duba Sayyidina Abubakar, cikin sahabban Annabi akwai wanda ya fi shi, da Allah akwai. Ranar da aka naɗa shi halifa, da ya tafi masallaci mutane duk sun taru sun zazzauna. Jawabin farko da zai musu sai ya ce wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. An naɗa ni kanku amma ban fi ku ba. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu akwai wanda ke tunanin sayyidina Abubakar bai fi shi ba.
Wallahi babu. Me yasa Abubakar ya faɗi haka? Saboda ya san fariya ba kyau. Tawali'u, wallitu alaikum wa lastu bi khairikum. Har ma in ya ji wani yana kirara shi, ya ji ka kirara shi, ga wanda shi kaɗai Allah ya faɗa a Ƙur'ani shine kaɗai sahabi. Ka san duk Ƙur'ani ba mutumin da Allah ya ce sahabin Annabi Muhammad sai Sayyidina Abubakar. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Babu kuma inda ya kira wani sahabi banda Sayyidina Abubakar duk cikin Ƙur'ani. Da zaran ya ji kana kirara shi, sai ya juya gefe. In ya juya gefe, sai ya ɗaga hannu ya roki Allah yana fidda ƙwallo. Allahumma la tu'akhizni bima yaquluna. Ya Allah, ka ji wasu maganganu da suke wai na fi kowa, dan Allah ya Ubangiji kar ka kama ni, laifin su suka yi, kar ka kama ni ya Allah, ban fi kowa ba. Waj'alni khairan mimma yazunnuna, amma kuma ka sa ni in fi yadda suke tsammani din. Sai ya ce waghfir li ma la ya'lamuna, kuma ka yafe min abin da ba sani ba, don akwai laifin da yake tsakanina da kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ka sami koyi da mutanen ƙwarai. Sayyidina Umar lokacin da ya zo mutuwa, Abdullahi bin Abbas ya shigo ɗakin, ya samu yana kwance an sa kanshi akan matashi, ga ɗansa a tsaye, ga Suhaibun Rumi, ga sauran ‘ya'yansa da makwabta da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Abdullahi bin Abbas ya shigo sai ya ga Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, ya kiɗime, ya ruɗe. Sayyidina Abdullahi bin Abbas sai ya ce, lalle ya fahimci Sayyidina Umar tunanin haɗuwan shi da Allah ne ya sa baki ɗaya hankalinsa ya tashi. Bari tuna masa ayyukan ƙwarai da yayi. Sai ya ce masa, haba ya kai Umar, laqad sahibta Rasulullahi, ka zauna da manzon Allah fa, kar ka manta, fa ahsanta suhbatahu, kuma ka yi kyakkyawar zama da manzon Allah. Thumma faraktahu wa huwa anka radin, kuma har ka rabu da manzon Allah yana yarda da kai. Thumma sahibta Aba Bakr, sannan ka zama sahibin Sayyidina Abi Bakar, ka zauna da shi, fa ahsanta suhbatahu, kai kyakkyawar zama da shi. Thumma faraktahu wa huwa anka radin, kuma kuka rabu, wato yana yarda da kai. Yace thumma sahibta sahbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma ka zauna da sahabban manzon Allah, ka zama shugaban su. Fa ahsanta suhbatahum, ka kyautata zama da su. Musulunci ya kai ƙasar kaza a sanadinka, mutane da yawa sun shigo musulunci, an samu gyara kaza da kaza da kaza. Yace wala in faraqtahum, in ka rabu da sahabbai yanzu, la tufariqannahum wa hum anka raduna, zaka rabu da su, wallahi duk sahabbai sun yarda da kai. Duk sahabban manzon Allah ba mutum ɗaya da zaka kira ya ce maka yana fushi da kai, duk sahabbai. Ce to don menene zaka damu kanka? Muna maka fatan zaka shiga aljanna. Kun ji abin da sai Abdullahi bin Abbas ya gaya mar. Sai Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari ya yunkura, ya ɗago kansa ya dubi Abdullahi bin Abbas, ya ce amma ma zakarta min sahabati Rasulillahi wa ridahu anni, amma bayanin da kai cewa na zauna da manzon Allah, na yi sahabin shi, mun rabu wato lafiya har ya yarda da ni, fa inna ma zalika mannun manna Allahu bihi alayya, wannan kyauta ne Allah ya min, ba aiki na ba ne ya bani. Ku ji maganar Umar da kake cewa na zauna da manzon Allah ba kyan aiki na ba ne, ba hali na ba ne, kyauta ne kawai Allah ya mun yasa zan zama cikin sahabban Annabi, kuma za mu rabu da manzon Allah lafiya. To nawa aune. Wa amma ma zakarta min suhbati Abi Bakar, da kace na zauna da Sayyidina Abi Bakar wa ridahu, mun rabu lafiya yana yarda da ni, fa inna ma zaka mannun manna Allah jalla zikruhu bihi alayya, wannan ma kyauta ce Allah ya min. Ka gaya min cikin biyun nan wanda aiki na ne ya bani. Ya kai Abdullahi bin Abbas. Sai ce masa wa amma ma tara min jaza'i, da kaga hankali na ya tashi, na kiɗi ne, na razana, wa huwa min ajalika wa ajali ashabika, a dalilin ka ne da kuma sauran ƴan uwanka, saboda na shugabance ku, ban san yanda Allah zai tambaye ni ba ranar tashin kiyama. Domin na tabbata a kiyama in nace ya Allah ina cikin sahabbai, sai Allah ya ce auto ba kyauta ba ne, ba na ga dawa ba ne na Tanko da zan ɗauko sa a madadin ka, kai kuma in mayar madadin Tanko. Ko? Da Allah ya ga dama ni ɗin nan da ina cikin sahabban Annabi, ko da ba zai yiwu ba. Duk da kuma, inda fata na gari. Kuma da kuna cikin sahabban Annabi. Su kuma sahabban da Allah ya kawo su, su ne suke wurin wa'azin nan. Saboda haka aiki suka yi ma Allah, Allah ya zaɓe su. Eh? Kyauta ce kawai Allah ya ga dama ya ɗauka ya ba su. Saboda haka a kiyama in Allah ya kama sahabi, sahabi ba zai ce, "Ya Allah, ina cikin sahabban annabin ka ba." Ce to ba kyauta ne maka ba. Na zauna da Abubakar, ce to ba kyauta. Ina so ka gaya min aikin da kai guda. Ce to amma da kaga hankali na ya tashi, tunanin tambayoyin da Allah zai min ne a ranar tashin kiyama game da shugabancin da na yi na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku duba mutanen ƙwarai fa. Nan da nan sai Sayyidina Umar ya ce, wallahi law anna tila'ul ardi kana li zahaban, wallahi na rantse da Ubangiji, yana gaya ma Abdullah bin Abbas, da a ce duwatsun duniyan nan Allah zai maishe su zinari, sai ya ɗauka ya ce Umar gashi, ka san abin da zan yi? Ya ce laftadaitu bihi min azabillahi azza wa jalla qabla an arahu. Da zan ɗauki dukiyan nan baki ɗaya in ba mu Allah, in ce ya Allah, karɓi dukiyan nan, kada ma ka nuna min wutan nan domin tsabar tsoron Allah. Yace duniyan nan da za a maishe ta zinare, Allah ya ɗauka ya ba wa Sayyidina Umar. Yace da zai ɗauki dukiyar baki ɗaya ya ba mu Allah, ya ce ya Ubangiji, ni roƙona da kai kar ka nuna min wuta. Ba ma kare shiga ba. Da ya ɗan juya gefe sai ya ga ɗan shi Abdullahi bin Umar. Yace wai haka me kake jira? Ba haddi alal ardi, ɗauki wannan matashin da yake gindin kaina, ni ne waye da Allah zai zare raina kaina yana kan matashi? Cire ka aje kuma tuna a ƙasa, asahu an yarhamani, idan Allah ya dubi fuskan Umar ga ta nan akan ƙasa, mai yiwa ya ji tausayi na. Ko ga wani gabo yana ganin su ne kaɗai Ahlus sunna. Wallahi nan take Abdullahi bin Umar ya jari ya janye matashin da yake gindin kan Umar, ya ɗauki kan Umar ya ɗora a kan ƙasa. Umar ya ce ina fatan Allah ya ji tausayina saboda ganin fuska na a kan ƙasa, mutumin da ya mallaki duniyan nan yanzu ga kansa a kan ƙasa yana tsoron kamun Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ya mallaki duniya, tsoron gamuwarsa da Allah ya ce bai yadda ma a ɗora kansa a kan filo ba. Nan take sai ya ce bal wai ha ummi illam yughfar li, wai ha ummi illam yughfar li, wai ha ummi illam yughfar li. Yace kai tona idan Allah bai mun gafara ba, wallahi rayuwata ta banza ce. Ya faɗa sau uku sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai Allah ya fizge rasa. Kaji mutanen kirki, Allah ka sa mu cika da imani. Yau ashe aikinsa ma shi ne alfahari da aikinsa ba ko? Sayyidina Umar, saboda ya san cewa mai fariya. To mu koma littafin Bukhari. Nana Aisha, Allah ya ji kanta da rahama, kuma Allah ya ƙara mata yarda. Lokacin da ta zo ciwon ajali, tana jinya, tana jinya, za ta warke, a'a, abu ya gagara. Abdullahi bin Abbas ranar sai ya taho gaida ita. Da ya ne yayi sallama ya ce yana so ya gana da Nana Aisha, yana so ya gaishe ta. Haka za ta ce mata to ga Abdullahi bin Abbas ya zo zai gaishe ki. Sai ta ce a ban yadda ba, kar ku bashe shi. Abdullahi bin Abbas, kar mu bashi ya shigo. Sai ta ce abin da yasa nace kar ku bashi ya shigo, akhsha an yusniya alayya, ina tsoron in ya zo zai yabe ni, zai yabi wani aikin da ni, wannan yabon ba na so, saboda kar ma ku bashi shi. Shi ne fa ya je ya yabi Umar. Kun je irin amsar da Umar ya bashi ko? To ka san sunna ce, karka ce ai yana da karambani. Sunna ne. Idan ka zo jikin mutumin da ke jinya, alamar wannan mutumin zai mutu, to ka riƙa tuna masa ayyukan ƙwarai da yayi. Alhaji, kai da ka gina masallaci a unguwar Rogo, kai ƙoƙari ka sai mota ana zuwa wa'azi, kai ƙoƙari ka taimaka da lasibi ko ana wa'azi, kai ne kake taimakawa talakawa duk watan azumi. Ka ringa tuna masa waɗannan, zai faranta masa rai ko?
Saboda ana son musulmi ya kasance bainar raja'i wal khawf, tsakanin fatan rahamar Allah da kuma tsoron gamuwa da Ubangiji. In ka tuna alheri, kai fatan Allah ya baka lada, saboda in ka tuna ayyukan da kai zaka riƙa cewa Allah ka sa na yi domin ka, kuma Allah ka bani ladan su. In ka tuna munanan kuma fa sai ka ce Allah gafarta min, saboda kafin a fisge ranka ka yi addu'an alheri, ka kuma roƙi Allah ya kare ka daga sharri. Shi yasa Abdullahi bin Abbas in ya shiga gaida mara lafiya yakan tuna masa ayyukansa, ita kuma Nana Aisha ba ta so. Ta ce aksha an yusni alayya, ina tsoron kar in ya shigo zai yabe ni. Qalu, sai suka ce Ibnu ammi rasulillah, ki tuna fa dan babban manzon Allah ne, dan babban manzon Allah, ki ce wa kare zo ya gaishe ki. Min wujuhil muslimina, yana cikin manyan musulmai wanda kowa yana so ya gan shi, yana cikin waɗanda suka fi ilimi, ki ce ba ki son ganin shi, ya ke na Aisha. Sai ta ce to izinu lahu, ko masa izini ya shigo. Abdullahi bin Abbas yana shigowa, da ya zo sai ya ce mata kaifa tajidina ki, ya kike jin zuciyarki? Sai ta ce bi khairin in ka kaitu, ina jin zuciya na cike da alkhairi, amma fa in na ji tsoron Allah. Kun ji matar manzon Allah ta ce tana jin zuciyanta akwai alheri ciki, amma fa in ta ji tsoron Allah. Kasan wata na nan tana ganin ita matan wani malami ne, shikenan garanti san bai a lahira ba wani ba tambaya. Har ina ma yana cikin masu tambaya. Wallahi wani zai ji jiki. Wasu ko? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya kike jin zuciyarki? Sai ta ce bi khairin in kai, ina jin zuciyata na cike da alheri, amma fa in na ji tsoron Allah. Allahu akbar. Nana Aisha ce ba ta tsoron Allah, kai za ka yi tunanin haka? Nana Aisha matar manzon Allah, amma saboda tawali'u, me ake ce ma tawali'u? Rashin fariya wauta ne, kafiri shi yake fariya. Sai ta ce bi khairin in takai, ina jin zuciyata na cike da alkhairi, amma fa in na ji tsoron Allah. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa anti bi khairin insha Allah. Jahaba Nana Aisha, kina tare da alheri in Allah ya yarda. Zaujatu Rasulillah, kin manta ne? Kina cikin matan manzon Allah. Ina ce kun ji abin da kake tsoron an fara. Zaujatu Rasulillah, kina cikin matan manzon Allah. Walam yunkil bikiran gairaki, bai auri budurwa ba in ban da ke, tun rayuwarsa zaurawa ya ta aure in ban da ke. A ɗakin ki kaɗai ake saukar masa wahayi. Ya ce ma ba matar da ya fi so fiye da ke. Wa nazala uzuruki min sama'i, wasu masharranta suka ce kin yi zina, da Allah ya tashi wanke ki sai saukar mana ayoyi da yawa cikin suratul Nur daga sama. Idan mutum yana ɗaukar lauya duniya, ke kuma lauyan ki shine Allah. Ya dinga faɗa, sai ta ce tsaya, ina ce kun ji. Ba na so. Ka wani na nan ba a kira shi shugaban malamai ba, sai a yi yaƙi. To ba za mu kira ba. Dan yana so mu kira, ya zo mu yi muƙabala. In ya kure mu ya zama malam. Amma a yanzu, saboda haka ranar tashin kiyama su ‘yan aljanna, don Allah a cikin suratul Turi, idan ‘yan aljanna suka zauna suna hira, kalu cewa suke yi inna kunna min qabl inna
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Kalu cewa suke inna kunna qablu, kai kun tuna kuwa Malam Yusuf, Allah ka sa mu shiga aljanna. Ce ka tuna kuwa da muna cikin iyalinmu mushfiqina, a cikin tsoro muke, muna tsoron duk ayyukan da muka yi Allah bai karɓa ba. Kun tuna kuwa? Famanna Allahu alaina ko?
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Famanna Allahu alaina, sai Allah ya mana babban kyauta, don haka ya shiryar da mu. Kyauta ne Allah ya ma, da har ma ka zama dan izala. Allah ne ya maka kyauta ko?
Wa manna Allahu alaina, sai Allah ya mana babban kyauta, sai ya karɓi ayyukan wa waqana azabar samum, ya tsare mu daga azabar iskar wuta. Wannan kyauta ce Allah ya mana. Ashe cikin aljanna ma ‘yan aljannan ba sa cika baki da aikin su, domin mai fariya bai shiga aljanna. Don mai fariya menene? Wawa zai shiga aljanna? Inna kunna min qablu nad'u.
إنا كنا من قبل ندعوه.
Haka ne, innahu huwa.
إنه هو البر الرحيم.
Kuke inna kunna min qablu nad'uhu. Ka gafa a duniya muna ta roƙon Allah, Allah sa wa'azin da muke nan duk mun yi domin ka, Allah ka karɓa, ba cika baki. Innahu huwal barru rahim, shi kuwa Allah mai kirki ne, mai tausayi da jin kai, ya san zukatanmu, don haka sai ba mu aljanna. Nana Aisha duk sa'ilin da ta karanta suratul Tur, in ji al'amash wani tabi, Allah ya kara masa yarda. Tace idan ya ce idan Nana Aisha ta ɗauko karatun suratul Tur, idan ta karanta ayoyin nan, قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Yace ko sallah take sai ta dakata, sai ta ce Allahumma munna alaina wa qina azab as-samum innaka antal barrur rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sallah take yi sai ta dakata ta ce ya Allah munna alaina, kai mana kyauta, domin aikin mu ba zai kai mu aljanna ba. Kai mana kyauta ya Ubangiji, ka tsare mu daga azabar iskar wuta. Innaka antal barrur rahim, domin kai ya Allah kai ne mai kirki, kai ne mai jin kai. Kai mu dawo ahalari. Yau yana cewa cikin ahalari ya ce wa ya harumu alaihi alkazibu, ƙarya haramun ne gare shi, wal gibatu da mene? Eh? Da gulma, wan namimatu da hada wuri, wal kibru da girman kai, wal ujubu da jiji da kai, wal riya'u da nuna aiki, wa sum'atu da faɗan aiki. Ka nuna aiki da jiki shine riya, ka faɗi aiki da bakinka shine sum'a. Sai ya ce wal hasadu da hasada, wal bugudu da kiyayya ko mugunta. Sai ya ce to wa ru'yatul fadli alal ghairi, kaga kafi wani ma ba kyau, kaga kafi wani ahalari, kaga kafi wani. Yanzu suna ganin sun fi wani. Takardun nawa suna da yawa, kuma akwai wani malami na zaune, amma bari in gama muku da wata magana ta Sayyidina. Yana cikin Sahihul Adab, hadisi na 250. Sayyidina Ali ya ce, la takunu ujulan mazayi abuzura, fa inna min wara'ikum bala'an mubarrihan mubliha wa umuran mutamahilatan rudha. Sayyidina Ali ya ce, kar ku yadda ku zama masu yaɗa sharri. In kuka zama masu yaɗa sharri, to gabanku akwai wani ƙaton bala'i yana zuwa. In ji Sayyidina Ali. Ka duba Sahihul Adab, hadisi na 250. Duk mutumin da ya zama mai yaɗa sharri da ƙarya da mugunta da ɓatanci, to wannan mutumin gabansa akwai masifa. To Allah ya kare mu. Allah maɗaukaki ya sa mun fahimci karatun nan da kyau. Allah ya ba mu ladansa. Nas'alullah al-karim al-mannan al-qadir ala ma yasha an yahdiyana as-sirata al-mustaqim wa yamunna alaina bis-sabati alayh. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.